Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake sada da ku a cikin wannan shiri na Barka da Warhaka. Sunana Babangida Aliyu Abdullahi da zan jagoranci shiri a wannan rana. Shirin dai, kamar yadda mai sauraro sani, muna gudanar da shi ne da nufin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wayar da kawunan mu kan hanyoyin da za mu bi mu inganta mu kuma kyautata harkokin siyasa da na tattalin arziki da kuma na zamantakewa domin rayuwa ta yi mana armashi. Shirin dai a yau ya karɓi bakoncin Malam Haruna Abubakar, masana harkokin tuƙin jirgin ruwa a Najeriya, wadda kuma yanzu haka kusan za a iya cewa ya ɗau tsawon lokaci a wannan harka yana daidai gwargwado. Muga ya dace mu gaito shi wannan fili domin ya faɗakar da mutanen, musamman ma dai matasa da aka bar su a baya a wannan tsari, wadda yake ganin akwai damammaki daban-daban da ya kamata a ce mutanenmu suna amfana da wannan harka ta tuƙin jirgin ruwa da kuma abubuwa da suka jibanci wannan lamari. Barka da shigowa, Malam Haruna.
Barka dai, Malam Babangida.
Ya aka ji da jama'a?
To, mun gode ma Allah, alhamdulillah.
To wai wannan batu na marine da ake ta ɗin nan, ka san mu mutanen arewa da yake babu ruwa kusa da mu, akasari dai mu ga abubuwan a TV ko kuma idan mutum ya je birnin Iko ko kuma a ce ya je Delta da su Fatakwal, birnin Fatakwal da ire-iren jihohi da na yankin kudancin ƙasar nan, zaka ga yadda ake wannan hada-hada. Menene shi wannan harka ma na tuƙin jirgin saman na ko ce tuƙin jirgin ruwa?
To, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Haruna Abubakar. Yanzu alhamdulillahi wannan aiki ko kuma harka na tuƙin jirgin ruwa na fara shi tun a 2006, shekaran da na shiga Maritime Academy of Nigeria, Oron Local Government, Akwa Ibom State. Na yi graduating a 2009. A wannan shekarar the same thing na fara aiki akan jirgin ruwa. So, da farkon farawa, shi harkar marine ko kuma harkar marine sector, in mutum yana so ya fara, akwai academies da makarantu waɗanda ake zuwa a yi wannan harkar.
makarantu
Na farko akwai Maritime Academy, ni inda na je a Akwa Ibom, Oron Local Government. Banda ita akwai Oceanographic College a nan birnin Iko, tana nan a Victoria Island, Lagos. Banda ita kuma akwai wata kwanan nan da aka buɗe a Maritime University a Delta State. So duka waɗannan makarantun akwai courses waɗanda ake yi wanda sun kai guda shida zuwa bakwai. Duk mai son yi harka na marine sai tsaya duba menene, wani irin baiwa ne Allah ya yi mashi wanda ya yi suiting nashi a cikin waɗannan guda shidan ko bakwai. Na farko akwai nautical science, su ne asalin ɓangare na tuƙin jirgi, wanda in ka bi wannan layin na nautical science zaka daga officer zaka bi ka bi har ka zama captain, matuƙin jirgin ruwa. Akwai na biyun shi marine engineering, su ne injiniyoyi wanda suke a cikin jirgi. Na uku akwai boat building and shipping technology, su ne kamar masu ƙera jirgi ko kuma a dry docks inda ake zuwa ana maintenance, ana gyare-gyaren jirgi lokaci zuwa lokaci according to IMO, International Maritime Organization, and insurance policy na jirage. Ya yi requiring dole bayan some certain time sai dole an je wa'annan guraren a carrying out maintenance na jirage. So banda shi kuma akwai MTBS ko MTBM in mutum ya je HND. MTBS shine Maritime Transport and Business Studies. In kuma MTBM ne wanda ya je HND, ya HND Maritime Transport and Business Management. Su kuma 'yan Maritime Transport and Business Management su ne waɗanda suke managerial aspect.
Suke kula da abubuwa.
Yawa, na management. Yawa, sometimes ship broking, ya ake zaka chartering ko zaka sai jirgi ko zaka kaza, su ne ɓangaren su ne. Banda su kuma akwai ɓangaren marine electronics.
Bayan engineers akwai kuma marine electronics.
Akwai marine electronics kuma department ne mai zaman kanshi wanda Yawa, wayarin wuta, wancan, wannan wannan akwai shi.
harkan wayarin.
Sai na ƙarshen shine ɓangaren galley ko kitchen, girki na ɓangaren abinci. Su ma'aikata ya za a girka musu abinci da sauransu. To wa'innan su ne. A cikin wa'innan academics ɗin da na faɗa, In mutum sai ya duba ina ne ya suiting nashi, sai ya je.
To yanzu wannan ne, tunda an fara, mu fara da shi na ƙarshe, galley da aka ce harkan galley ko kitchen su, na zamanin duk wanda ya karanci harkan cooking dai ba kitchen, wato ba sai an tsaya ka an maka course ba, kawai shiga cikin tsarin kawai zaka yi.
Yau wato saboda wannan bangaren galley ɗin ko kitchen ɗin, in ka je academics ɗin zai wahala ma ka ga bangaren shi a cikin makaranta, kamar a Maritime Academy. Duk da dai muna da kitchen ɗin inda ake girka mana abinci, amma ni ban ga course ba ma a yin course ɗin.
Tunda ai shi course ne na waje kawai mutum ne kawai ɗaukan mutum za inda ka kware a ɓarayin ka shikenan.
Mai sauki ne. Yawwa, inda ka iya girki, Ko ka yi aiki a hotel ko a wani guri ka kware, shikenan.
Ko kana da certificate na ka shiga wannan tsarin. In kana son hulɗa da su, kana dafa ma'aikata a cikin jirgi abinci, shikenan ya wadatar.
Yawwa, ka shiga. Shikenan.
To zo mu fara daga na farko na shi wancan wanda kai magana na science Nautical science da kai magana.
Eh, nautical science.
To shi misali harkan masu tukin jirgi da ire-iren su, to yaya tsarin yake misali in kana so ka shiga tsarin?
So kaga kamar a misali yanzu dama basically kan jirgi departments ɗin su ne nautical science, marine engineering, sai MBST ma an yana aiki akan jirgi shi ma yana koma under marine engineering ne, electronics ma suna koma under engineering ne. So basically Yawa, biyu ne kawai zuwa uku.
Kusan biyu zuwa uku ne.
So in kana so ka je bangaren nautical science, muna kiransa NDEC. To akwai officers, akwai kuma other rank. So in ka je maritime, an kai attending Maritime Academy, akwai abin da muke ce ma COC, ana ce mai certificate of competency. Daga sanda ka je ka gama Maritime Academy, zaka je kai cadetship 18 months akan jirgi, sai ka je kai COC. Kana yin COC ka zama officer.
Na shi wannan Deck department.
Na deck department. So in kuma other rank ne, anan nake cewa matasanmu na arewa, ba lalle sai ka yi Maritime Academy ba, in dai kana da ƙarfi. Na ɗaya.
Kuma kana so ka je ka ne
Na biyu kuma kana da lafiya, kuma kana sha'awan wannan aiki, to akwai other academics wanda ake certifications, suna nan a Lagos da Port Harcourt da Delta da yawa.
Yan kwasa-kwasai kawai za ka
Kwasa-kwasai zaka je sati 2 tak.
Ka gama.
Ka gama.
Yanzu a sati 2 in naje ina sha'awan wannan shiga aiki, inda other rank ne, wato kamar yadda za a ce kurtu a aikin soja ko ɗan sanda. So in na je na yi sati 2 aka ɗan min kwasa-kwasai, kawai zan je in hau jirgi, na samu aka bani aikin, kawai zan iya yi.
Shikenan.
Shikenan.
Shikenan. Kana zuwa sati 2 kai kwasa-kwasan ka, kwasa-kwasan shine kamar akwai wanda muke ce ma STCW, Standard Training Certificate of Watchkeeping. To a shi kuma wannan akwai guda huɗu ne, amma yanzu an haɗa su a guri guda ɗaya. Su ne kamar Fire Prevention and Firefighting Certificate, akwai Elementary First Aid, Personal Safety and Social Responsibility. In kuma ka za ka hau jirgi tanka ne, sai ka je kai OTF, muna ce mashi OTF, Oil Tanker Familiarization.
Jirgin tanka wanda zai ɗauko irin oil.
mai Crude oil ko kuma refined one, ko So sai ka yi OTF.
irin abubuwan.
In kuma ba irin shi za ka hau ba, a misali bulk carrier ne ko roro mai ɗaukan motoci ko wani abu da mai Roll on roll off cargo, mai ɗaukan dai wani abu wanda ke da wheel wanda zai iya shiga da kanshi kamar mota haka.
ɗaukan kaya.
So duk ba su buƙatar wancan. Amma akwai abin da ake ce ma EDH, wani certificate, muna ce mashi efficient deckhand. Shi ana koya maka yadda zaka ɗaure igiya ne.
Igiya wannan sai an koya da
Igiya sai an koya maka yadda zaka ɗaure ta.
To.
Shi ma sai ka yi course ɗin.
To.
Eh.
Ni na zamanin da muka dan saba daure igiya haka, wannan ma sai ka je kai course.
Ina.
To.
So saboda abu ne yana da dokoki da ka'idoji. To a according to dokan da ka'idan dole sai ka je ka yi wannan course ɗin. In ka je ka yi EDH, ka yi wa'ancan da na faɗa a baya, sai ka je NIMASA. Akwai abin da muke ce ma, ana ce a international ana kiran shi CDC, ko kuma muna kan ce mashi discharge book, wasu kan ce mashi international seaman passport. A NIMASA kaɗai ake yin shi.
Kamar license ne kenan.
Eh, takarda ne shi ma wanda yake nuna alaman cewa kai seafarer ne.
Amma ya ka je kai wannan course ɗin.
A ciki Eh, kai wancan course shi in ka je kan jirgi a ciki ne za a rubuta maka rank ɗinka da duration da ka ɗauka akan jirgi. Yanzu ka yi shekara kaza ko ka yi wata kaza, ka yi aiki a guri kaza, daga guri kaza zuwa guri kaza, a rank kaza zuwa kaza.
Ana tara ma record ɗin.
Yawwa, to a cikin wannan CDC ko discharge book ake yin shi. Shi kuma kaɗai a nan Najeriya a NIMASA kaɗai ake samun shi.
Sai a baka shi.
Sai a baka shi.
Eh, za ka je ka biya kuɗi a baka shi kenan.
Eh, za ka biya kuɗi a baka shi. Ina da jin kuɗin bai wuce 30,000 da wani abu ba.
Bai da ma tsada shi.
Bai da tsada.
Kuma yana ɗaukan tsawon lokaci ne ko kuma dai da ka je kwana 2 ko sati ɗaya ka samu?
A da can Shi wannan certificate ɗin, in ka je maybe cikin wata ɗaya dai ka yi ka gama, ya danganta.
Ka san yanayin da Najeriya suke. So in ka je ka ɗan yi ihsani, a cikin sati 2 ko sati 1 ka za ka samu.
Ba zai kai
Amma in ka ce ka bi due process, cikin wata ɗaya ne ka yi ka gama.
Mai sauraro, shirin Barka da Haka kake saurara da ke zuwa maka daga nan gidan Rediyon Freedom akan mita 92.9 zangon FM. Muna tattaunawa ne da, zan iya kiran ka, kawai da ke kace baka kai kaftin ba, amma dai akwai wani ran da ka faɗa.
Chief officer.
Chief Officer Haruna Abubakar, wadda masani ne akan harkokin hada-hada na tuƙin jiragen ruwa da ke nan ƙasar mu Najeriya da ma ƙasashen waje. Yana bayani ne dangane da yadda matasanmu za su shigo wannan tsari domin su ma su amfana su kuma dogara da kansu. Duba da cewar an yi nisa a wasu sassa daban-daban na ƙasar nan, matasa suna gudanar da wannan aiki, amma mu kuma a yankin arewacin Najeriya akasari matasanmu suna baya-baya da wannan sana'a, wanda ya ce ƙwarai da gaske akwai alfanu a cikinta, kuma yana da kyau matasanmu su rungumi wannan sana'a domin su dogara da kansu kuma su taimakawa 'yan uwansu. To a cikin bayanan kan nan ka yi bayanin cewa mutum zai iya zuwa ya course na sati 2 in other rank ne. To akwai requirement da ake buƙata, misali a ce sai kana da SSC, sai kana da maths da English da kaza da kaza, credit kaza, ko kuma ya abun yake?
Eh, tun da dai mu a nan Najeriya komai za ka yi za a ce sai ka yi SSCE, a ce secondary school, kuma requirement din sai kana da maths da English. So Yawa, credit 5.
credit 5 dai.
Saboda in ka je yin wannan CDC din, discharge book da nake magana, a nan ne za a tambaye ka wannan abun. Karanci sai kana da secondary school Eh, da secondary school certificate din, sai ka zo kai ka applying, sai su baka.
certificate.
Amma an baka da shi, gaskiya ba su baka ba.
Akalla dai sai ka kammala secondary.
Yau akalla in ka kammala secondary ya isa. Kuma a nan ne nake so in ja hankalin mutanenmu matasa, musamman masu zuwa irin ƙasashen Niger, abu ta Mali, a ce ana so a yi gogoriyo, a ce sai an tafi ƙasashen Turai ko a je Amerika. Inda a ce mutane sun san menene alfanu da ke cikin wannan harkan sector ɗin na marine sector, wallahi da da yawa ma ba su yi sha'awar ma zuwa Turai ɗin ba.
To ana ganin samun aiki a irin wannan yana da matuƙar wahala, wadda ƙila in ka gama certificate ɗin ko je ka je kai maritime school ɗin a can Oron ɗin da Lagos ɗin, to inda ma za a ɗora ka a jirgin da kuma hanyar da za ka samu aikin shi ma wani tashin hankali ne.
Eh, haka ne, duk da ka san kowane aiki yana da irin challenge nashi. Za ka ga akwai mutane ɗan damfara a kowane ɓangare. To a nan ne nake cewa in kana da wani ɗan uwa da ka sani ya daɗe a Legas ko wanda ke aiki a Nimasa ko a NPA, kai liaising da shi.
Duk abin da za ka yi.
Yawwa, kai liaising da shi. Yawwa, ka tuntuɓa shawarwari, ya ya kamata, ga abin da kake so, yaya za a yi, ya za a yi, su za su ɗaura ka. Amma kuma kowaye ya ce ba ni kuɗi in ɗaura ka akan jirgi, kar ka ba shi.
Saboda me yasa?
Saboda ka gani gaskiya duk shekarun da na ɗauka da kamfanonin da na aiki da guraren da na je, ban taɓa ba ma wani sile 5 ba don ya ɗaura ni akan jirgi. Duk da dai na sani akwai abubuwan da ake ce kamar crewing agency wanda suke ɗaura mutane akan jirgi.
To su kamar su da kamfanoni su ne mediators.
Yawwa, su ne mediators.
Za su samar da ma'aikata wa kamfani kaza da yake nema.
Eh. So in akwai yarjejeniya da za ku yi na ɗaura ka akan jirgi, sai ku yi. In an fara biyan ka a can, sai ka sallame su. Amma ba wai daga nan kafin ka hau ba ka fara ba ma wani kuɗi.
A bari sai aiki ya samu an fara albashi, alabashi ya so sai a yanke yarjejeniyar da aka yi kaza ne har na tsawon lokaci kaza, wata kaza kai kana bani kaza. To sai a yi wannan.
Sai a yi wannan.
Eh, amma dai kada ba da kuɗi kai tsaye.
Kada a yi saurin ba da kuɗi.
To amma yanzu irin jirgin ma da in ka je Lagos ɗin nan ma, ai kafin ka je ka ga inda harkan jiragen ruwa yake ma, nan ma wata tafiya ta uwa duniya, musamman mutanen mu na arewacin Najeriya da ba san ya tsarin yake ba. To ya za a yi ma in ka je birnin Iko ma ka gangara har wannan wuraren da harkar ruwa yake?
Shi yasa duk abin da za ka yi ka samu mentor.
Jagora.
Eh, jagora ko na gaba da kai wanda shi ya san abin. Kar ka je ka shiga da duhun kai, baka san ta inda za ka fara, baka san yaya za ka yi ba. So in ka samu jagora, shi zai gaya maka ga guri kaza, ga guri kaza, ga yanda ya kamata, ga yanda ya kamata a yi. Yanzu a misali a nan Najeriya kaf, wanda ya fi kowane ɗan Najeriya yawan jirage ɗan arewa ne.
Ɗan arewa ne.
Ɗan arewa ne. Duk wani ɗan Najeriya mai jiragen ruwa, shi wannan ya fi shi yawa na jiragen ruwa.
To kaga kenan yana da ilimin harkar Kuma ya san harkar tunda ya fi kowa jirage. To kaga wannan abu alfahari ne, amma duk da cewa mutanen arewa an bar su a baya, ya kamata ire-iren waɗannan mutane su yi himma su jawo mutanen mu, musamman na yankin arewacin Najeriya, su ga wannan tsari domin su ma su amfana.
Wallahi kuma ina gaya maka ma, in kai ɗan arewa ne, regardless of wai addini ko yare ko kabila, in ka je irin wani kamfanonin na yan arewa kana yin Hausa, da gudu za a baka aiki.
To ai daman duk wannan cece ku ce na kabilanci ko addini da arewa kake, amma da ka tafi can haɗewa ake a zama ɗaya.
A gida ne. Haka ne.
Ko kai wani irin kabila ne ko kai wani addini kake, arewa arewa ne.
Ƙwarai. Saboda a can ɗin zaka ga irin wannan kamfanonin na yan arewa, zaka ga waɗansu ne ma ba ma 'yan Najeriya ba su suke cin Suke cin moriyar abun.
Aka ba su aiki. Saboda mutanen ba zai san yi wannan kwasa-kwasai da ake ba.
Ba su da ilimin abun, ba su sani ba.
To amma kila ba ka ganin rashin wayar da kan mutane ne, ire-iren ku da kuka amfana da wannan tsari ba kwa shigowa kafafen yaɗa labarai da kuma yanayin ƴan uwa ana faɗakar da mutane su shiga, su zo shiga wannan tsari, duk da cewa kowa da kalan arzikinsa, amma dai harka ce da ya kamata mutane su zo su ma su amfana.
To gaskiya eh, akwai wannan ɗin, inda a ce mutanenmu sun waye sun san harkan, gaskiya ina ganin to da ba haka ba. A nan kuma gaban nake cewa alhamdulillahi, musamman mu al'ummar jihar Kaduna, gaskiya a kaf arewa babu wanda suka kai mu wayewa, babu wanda suka kai mu shiga irin wannan harkan.
Dauki in jihar Kano yawanci suna cikin
Gaskiya suna ciki sosai.
To idan ka duba akasarin abin da ke damun mutanen yankin arewacin Najeriya, wasu za su ce tunda harkar ruwan nan a yankin kudu yake, ba sa son rayuwa a kudancin ƙasar nan. To menene kake ganin mu arewan nan ruwan ba zai iya gangarowa wuraren mu wanda za a dinga samun sauƙi? Kila in kawo kan jirgi, wata ran jirgin zai zo ko Kogi ko Niger, ka sauko har ka zo ka gaida iyalanka. Wasu zai ce kai, yanzu a je birnin Eko, a je Delta, a je Port Harcourt, Warri, wannan ya min nisa, ni gaskiya ba zan iya wannan aikin ba. Wai ruwan nan kan babu wanda ba na za a iya a naka hasashe kila wata ran ya zo arewa?
Eh to, wannan abu ne mai sauƙi.
Ta yaya?
Inda a ce har gwamnati tana so a yi, za a yi. A misali, mu ɗauki misali Escravos. A can wannan Escravos yana ma wani jiha ne a nan Najeriya.
Me Escravos? Ya kamata a yi bayani shi mai sauraro, ƙaramin jirgi za a ce ko kuma menene?
A guri ne. Escravos a nan Najeriya yake, wanda daga gurin yawanci in jirage suka tashi za su je Ogara a Delta State. Ana tafiyan gurin awa 7, awa 6 a ɗan ƙaramin kogi ne.
Akan ruwa.
To daga can gurin ainihin nan ne za a ƙara linkin nashi, ruwan ya ƙara so har zuwa Kogi State.
Wato za a iya yashi ruwan daga Delta bai da nisa ya gangaro Kogi.
A yashe shi. Ya zo nan Kogi State ko ya ƙara so Niger State.
Kuma har 'yan manya-manyan jirgin kayan nan za su yi bin wurin.
Eh, dama akwai manya gaba ɗaya waɗanda ba zai yi su biyu su zo ba.
Amma
Akwai matsakaita wanda zai yi su zo. So in aka yashe, kamar a misali la kwanan baya na je wani guri a Congo, na je Pointe-Noire, na je Ango Ango. So a nan daga Banana Anchorage a Congo zuwa Pointe-Noire, shi ma tafiyan gurin awa 8 ne. Shige irin wa'innan ƙananan kogin ne, channels ɗin, wanda an yashe su, jirage na iya shiga can ƙurya.
A kai wa kowa kayan.
A je a kai ma kowa kayan shi. To irin wancan abin da aka yi a can, da an yi shi a nan.
Najeriya. Kuma kana ga za a iya yi?
Me zai hana? Muna da ruwan mana, muna da hanyoyin, kawai ƙara inganta su za a yi.
Kana nufin dai yanzu idan an inganta wannan tsarin ruwan da muke da shi daga jihar Kogi da Niger, daga jihar Delta za a iya yaso ruwan, 'yan matsakaitan jirage su dinga gangarowa har Niger?
Sosai kuwa, sosai kuwa, har Niger State, har Kogi State.
To shi kamar na Congo da kake bada labari na katse ka, to me shi ma kun yi tafiya awa 7 akan ruwan tsakanin kamar zan ce jiha da jiha kuma ku kai ka?
Eh, kamar yanzu shine da akwai inda ake ce ma Banana Anchorage, nan ne manyan jirage suke zuwa su tattaru. To daga nan waɗanda aka duba yanayin zurfin ƙasansu ba zai yi su shiga cikin ƙananan kogin nan ba, sai su ba ma matsakaita Kayan.
kayan.
Su kuma matsakaita za su shiga da kayan har zuwa can Ango Ango ko Pointe-Noire, su je can a sauke kayayyaki. Lafiya lau. Za ga a misali kwantena, manya-manyan kwantena, ships. To akwai kuma ƙanana portable ones wanda za a zuzzuba musu kwantenonin, su kuma su kai su zuwa can da nisa a sassauke lafiya lau.
Kuma kaya ya kai wa mutum.
Kaya ya kai ko ina, kuma aikin yi ya ƙaru, kuma sannan kayan farashin shi ya sauka, a same shi da sauƙi.
To da kai maganan yanzu a Najeriya akwai inda kuke tafiya misali a ruwa awa 7 ko awa 5 tsakanin jiha da jiha, ko kuma ce daga
Shi ne kamar daga Escravos ɗin da na faɗa zuwa Ogara. Gurin a cikin Delta tafiya ne na gurin awa 7 zuwa awa 6, wata sa'i har awa 8. Kuma ɗan ƙaramin kogi ne za ka gan shi haka.
Kuma yana tafiya da
Eh, ana tafiya, jirage na tafiya lafiya lau, ana kai kayayyaki, ana hada-hada.
To wai shi jirgin ruwan nan kilomita nawa yake ja a awa ɗaya?
So ya danganta da speed ɗin shi jirgin. Kuma kaga kamar yanzu a jirage kala-kala ne. Kaga akwai container ship, yana da gudu sosai. Akwai roro ship.
Eh, amma yanzu mu fara da container ship ɗin. Shi container yake ɗauka?
Shi container kawai yake ɗauka.
Yana da gudu. Duk da ya ɗauki containers da yawa.
Yana da gudu. Yana da gudu wannan. Za ga akalla akwai wanda suna kai 20 knot, muna kiran su knot, a knot ake irga Gudun jirgi.
Gudu.
Akwai wanda suna kai 20 knot, akwai wanda suna kai 25 knot container. Roro ma the same thing. Roro shine mai iya ɗaukan abu wanda ke da kafa kamar mota da sauransu. Muna kiran shi roll on roll off cargo. Akwai bulk carrier, shi ma bai cika gudu ba. Akwai tanker, shi ma saboda ɗaukan dangerous goods.
Irin su man gyaɗa, crude oil, Da sauransu.
Eh, crude oil da sauransu. To shi wannan bai cika gudu ba, yawancin gudun shi 12 knot, 15 knot ne, bai wuce haka. Sai dai wata sa'i in kuna tafiya, in iska yana pushing naku from behind, za ga kun ƙara wani speed da current kuma na in kuna countering current za ga shi ma yana ragewa. So shine, amma ya danganta da gudun jirgi. So ka kamar a misali, ko da wannan container daga Europe in ya tashi, a misali, a mu ɗauki misali daga Ingila zuwa Afirka, cikin kwana 10 ya zo.
Kwana 10?
Kwana 10 ya zo.
Zuwa Afirka har Najeriya ko kuma
Zuwa har Najeriya, har Najeriya, tun daga Ingila har Najeriya. Wani kuma sati 2, 14 days. Amma in tanker ne zai iya yin kwana 15.
Bai zo ba.
Zai iya yin kwana kai 20 ma bai ƙaraso ba saboda yanayin gudun shi.
To in daga China za a zo da kayan ƙofa?
Da in daga China ne za a zo da shi, ya danganta shi kuma daga company policy, ta ina ne za a biyo. Za a biyo ta Pacific Ocean ne ko za a biyo ta Mediterranean ne, a biyo ta daga Mediterranean a biyo a shigo ta Atlantic Ocean, ka gane ai? To in za a bi ta Pacific Ocean, kaga za a zagayo kenan ta nan gurin South Africa ta ƙasa haka. To an kuma ta nan sama za a biyo, ya danganta daga inda za a je. To shi ma distance din da kuma speed din jirgin shi ke determining saurin da za a je.
Amma yanzu misali kaya daga China ce, ko da yana da speed, yana kai kwana nawa za a zo da shi?
Cikin wata ɗaya ya kawo.
Ya kawo kaya.
Eh, kwana 30 in jirgi mai gudun nan. A misali kaga a misali in mun ɗauki mu ɗauki misali Najeriya, in kaya ya taso daga Najeriya, daga China zai zo Najeriya, yawanci sun fi biyowa ta Mediterranean Sea. Za su biyo ta nan, su biyo ta me yake da suna ne, ta Mediterranean dai, sai su shigo Atlantic Ocean, sai su zo nan. So in kuma a misali zai zo irin guraren can ƙasa ɗin Afirka ne, to sun fi gane su biyo ta Pacific Ocean.
Sai su gangara.
Su zagayo haka, eh.
To irin wannan bayani da kai ta yi, ban sani ba, mu ma nan Najeriya muna kai kayayyaki zuwa irin wannan ƙasashe a jiragen?
Yawanci za ka ga jirgi ya zo da mugun kaya a Najeriya an sauke, amma gurin koma fa ga ya koma empty ne.
Empty zai tafi.
Wallahi empty.
To amma bai samun ƙalubale a hanya?
A'a, akwai abu da ake cewa ballast water. Akwai ana akan ja ruwa ya shige shi a cikin ballast tank, sai ya nitse yadda ya kamata, sai ci gaba tafiya. Amma kuma kwanan baya can akwai waɗansu container ships da na ga suna ɗaukan gawayi daga Najeriya ana kaiwa ƙasashen Larabawa. Akwai wanda na ga suna ɗiban doya, doya dai da ka sani, ana kaiwa Europe da America. Akwai dai wasu abubuwa, amma dai abubuwan da ake ɗauka da yau da kuma some timber haka, itatuwa.
Ba su da yawa.
Amma Ɗan kaɗan ne.
Itace. Amma dai akasarin jirage empty suke tafiya.
Wallahi akasari empty suke tafiya.
To ba mu da kayayyakin da za mu fitar ne mu ma, ko kuma menene ya jawo haka naka tunani?
Gaskiya ba a cika ba ne, amma mu nan Najeriya kawai ɓangaren mai ne. Crude oil su je guraren FPSO ko rijiyoyin mai su yi lodi, daga nan a tafi da shi, ko LNG inda suke ɗaukan gas, a cika gas a fita da shi ƙasashen duniya. Amma banda wa'annan, sauran abubuwa da ya kamata ka ga a ce ana amfana da su, ana fita da su, duk ba a yi gaskiya.
Kowane aiki yana da ƙalubale. Ban sani ba, ka taɓa fuskantar wani ƙalubale ko na tashin hankali da ake tafiya a kasan jirgi, musamman na ruwa, a cikin ruwa za ga ba makota, ba wani abu ne, kawai ruwa ne za ku yi ta ta'ammali da shi, kila sai kun yi tafiyan tsawon awanni sannan ku hango wani jirgi ɗan uwanku da zai to da shi. Baka taɓa fuskantar wani fargaba ko wani abu ba?
Eh, lokacin da nake aiki da RMR Shipping, na yi aiki da su, muna ɗauko motoci, used motoci daga Europe zuwa Africa. To, duk sanda muka bar Africa in za mu shiga Europe, akwai gurin da ake ce ma Bay of Biscay, yana in between Portugal da wannan Bay of Biscay dai. To shi gurin curve ne yayi haka. To daga nan farkon shi zuwa ƙarshe kwana 2 muke yi. To kafin mu shiga gurin zaka ji an fara sanarwa. Duk wani wanda ke da wani TV, wani abu da ka ajiye shi free a cikin ɗakin ka, to ka je ka ɗaure shi. Saboda gurin sea is very rough.
Za ta jijjiga jirgin.
Jijjiga da buge-buge, zaka ji inda ruwa ke zuwa da wave yana bugun jirgi. Mutane da suka saba ma suna tafiye-tafiye a jirgin ruwa, wani yayi shekara kaza yana tafiya, amma an yi jirgin ga mutum na amai.
Saboda firgita.
Saboda firgita da kuma yanayin tashin hankali da na ruwa.
Ba wani dabaru ne haka Ubangiji yi wannan wurin, ba wani dabaru da za a yi na jirgin ya zo ya dan samu sauƙin wucewa?
Babu ganin abu da kawai, sai dai akwai season season ne. Akwai lokacin da ruwan ya fi kwakwazo, akwai kuma lokacin da bai cika kwakwazo ba, shine kawai. Amma wata sa'i ma in har wind speed din and the wind direction ya cika is too high, ya kai, akwai abin da muke cewa Beaufort scale, in ya kai irin 9 ko kaza, wind speed ya yi rising of more than 20 ko 25, akan ce ma jirage masu dakata da shiga gurin.
Sai ya yi ƙasa.
Sai ya yi ɗanyi ƙasa sannan sai a shiga.
Ana iya tsayawa a cikin ruwa ma kenan.
Eh, akan a misali in yanzu kuna tafiya a 15 knot, sai a ce to kuma sai ku rage speed ɗin kuma da shi kamar 5 zuwa wani abu, ku riƙa tafiya a hankali Ne, ku riƙa tafiya a hankali har abu in ya zo ya rage, ko kuma ku tsaya kawai a drifting, ku kashe ma inji.
Hankali yadda zai ba ku sauri ba. Har abin Okay, za ka
Akan ba, ko in ce on standby, ba kashewa ake gaba ɗaya ba, ana barin shi on standby. To sai a bar shi on standby, sai ku yi riƙa drifting kawai, kuna drifting akan ruwa kawai. To har sai lokacin da gurin ya kasance an samu normal, sannan sai ku proceeding. Kuna fita daga Bay of Biscay za ku shiga English Channel, sai kuma ga ruwan very calm, nan ga Ingila, nan kuma ga France, haka gurin yake.
Kuma lafiya lau ruwan zafi.
Lafiya lau za ku shiga ku wuce.
Mai sauraro, shirin Barka da Raka ke saurara da ke zuwa maka daga nan gidan Rediyon Freedom akan mita 92.9 zangon FM. Muna tattaunawa ne da Haruna Abubakar, ƙwararre akan harkan tuƙin jirgin ruwa da kuma sanin dai yanayin ayyuka da ake na harkar marine. Yana bayani dangane da alfanu da ke cikin wannan harka da kuma yadda matasanmu za su amfana da wannan tsari matuƙar suka shigo, kuma za su amfani kansu da kuma 'yan uwansu ƙwarai da gaske. Cikin kalamanka ka yi ta bayanin nasarori da ƙalubale. Akwai kuma har yanzu dai ni abin da ke damuna da wannan harka ta jirgin ruwa. Ana iya kallo, ya ji kace za ka riƙe tibin ka, za ka yi wato dai misali kaga a Najeriya na an kana ɗakin ka za ka iya kama DSTV, satellite kala kala kai kallon ka. To in kana cikin jirgin ruwa ana iya wannan?
Eh, in ka kusa da cikin gari, duk wayannan abubuwan, wani signal na su DSTV na su waye, zaka iya yi amfani da shi a cikin gari, kuna kusa da gari ne. Amma daga sanda ku shiga deep sea, babu shi.
Babu shi zai
Babu shi. Amma a yanzu zuwan su Starlink internet ɗin nan da kuma waɗansu other internet da dama can akwai su wanda ake providing ma jirgi, akan ba mu ma'aikatan jirgi, kowa ya riƙa login, duk inda kake aka communicating da gida, ka kira iyalanka, eh, ka kira iyalanka.
Kana cikin Su muna waje.
Eh, ku video call ta WhatsApp, ku video call ta other social media abubuwa, kana kallon ka suna kallon ka, su dan ɗibe maka kewa.
Har irin social media za ka shiga ba ka yi Kana cikin jirgi kuma?
Za ka yi lafiya lau, lafiya lau. Kana cikin jirgi.
Ba tare da ma ka shigo cikin kamar yadda ka faɗa kusa da gari.
Ba sai ka shiga cikin gari ba ma.
To a da kenan idan kuka shiga deep ruwa sai dai an fito kenan.
Sai an fito kenan za ake communication.
Ikon Allah.
Amma ko da ke ko a wancan lokaci akwai satellite phone wanda shi kuma ko ina kuke ana iya communication.
Da su ma'aikatan jirgi za a yi magana.
Eh, za a iya magana da su ko su ma za su iya magana da waje. Banda wannan ma, ko da ke akwai ɓangare kuma na cikin jirgi wanda akwai wani ɓangare da ake cewa GMDSS, Global Maritime Distress and Safety Signal. Shi ma duk inda jirgi yake ana tracking nashi. Kuma sannan in akwai matsala kuma za ka yi communicating.
Ka ce akwai matsala.
Eh, Za ku kira kamar yadda ake mayday mayday, kamar yadda ake na jirgin sama ɗin nan, ko pan pan kaza kaza, ku nature na distress naku, matsalar da kuke ciki. In ya kama sai ga an kawo muku rescue ta helicopter ko ta jirgin sama ko ta abin da za a kawo muku. In kuma ya kama ma jirgi a misali zai nutse, akwai abin da muke ce ma life raft.
Tambayar da dama na so in
Yawa, akwai abin da muke ce ma life raft. Za ku yi launching nashi duk ku shige, ku bar shi wancan babban ya nutse.
Ah, shi ƙaramin kuma akwai ƙaramin
Shi kuma shi wannan ƙaramin kuma ku shiga ku tsira da rayuwanku. In ma life raft bai yi ba, shi kuma akwai life boat.
Ɗan ƙananan ƙananan.
Eh, ƙananan jirgi a cikin jirgi.
Mai speedboat ne.
Eh, yawa, shi ma za ku shiga ciki, shi ma duk a tsira. A cikin shi akwai abu akwai akwai abu ada abubuwa, equipment daban-daban wanda za ku ba da signal ga inda kuke, kuma ga irin nature na matsalar da kuke ciki, za ku ba da komai da komai, kuma da akwai life biscuits da su irin su abinci dai mai riƙe ciki,
Da kuma har da fishing hook, wanda abin kama kifi ma, da su mirror.
Za ka Jawowa, eh.
Ka san da rana, maybe kamar lokacin da Titanic ya faru a 1912. To a lokacin an ga akwai abubuwa da mace-mace da aka yi da yawa. Akwai body da ake ce ma SOLAS, Safety of Life at Sea. A lokacin after 1912 da wani abu ya faru, sai aka kirkire ta. Aka tsaya aka duba me ya sa Titanic jirgin da ya nutse. To duk abubuwan da ya sa ya nutse da abubuwan da ya ja mutane suka mutu, sai da aka gyara shi dan kar in ya ƙara faruwa kar mutane dai su mutu. A misali kamar yanzu lokacin Titanic, kaga saboda tsaban sanyi mutum ba zai iya magana ba.
Saboda sanyi.
Saboda sanyi ba ka buɗe baki kai magana ba. To a jikin life jacket sai aka ce bai aka yi maka usur wanda zaka ɗan hura kawai. Banda wannan kuma banda wannan usur din, akwai da rana mirror wanda za ku in kuna cikin lifeboat ko life raft za ku iya haska haka, za a ga walƙiya ko abu na ka ga walƙiya haka za ka gani.
Reflector.
Eh, yana reflecting.
Eh.
Banda in ko da daddare ne, akwai smoke signals da su parachute da abubuwa da wanda muke amfani da su daban-daban.
To irin wannan yanzu misali da ka faɗa cewa idan jirgi zai nutse, kusan za a iya cewa za a samu rescue, kowa zai fita, sai a bar jirgin shi kaɗai ya nutse da kaya. Yanzu duk jirage da ake ba labarin jirgi kaza ya nutse, kenan mutane sun fita, jirgin ne kawai nutse abinsa da kaya.
Su da yawa mutane suna fita, wata sa'i kuma wanda ka san zai faru, akwai abin da muke cewa irin fire alarm signal wanda zaka ga an kunna a jirgi, zaka ji ƙara a misali i i so bakwai ko wata sa'i so takwas, sai sannan guda ɗaya zai tafi i da ƙara sosai. To ana nufin cewa akwai Akwai matsala.
matsala.
Ko bacci kake ka tashi, to in akwai mai ƙaran kwana zaka ga komai aka buga fa ba zai tashi ba. To an ji an taru a muster station, kafin a je a yi launching wannan life raft ko lifeboat, za a duba waye ya rage bai fito ba. In hayaki ne ya turnike, kafin ka fito a cikin ɗakin ka akwai abin da muke ce ma EEBD, emergency escape breathing device. Shi za ka sa shi ne kawai zai baka iska enough daga nan inda kake ka samu ka fita inda za ka fita.
To ban sani bai irin wayannan manyan-manyan koguna ɗin ko in ce tafki ɗin. Akwai irin life jacket da mutum zai sa ka faɗa cikin ruwa ka kai ta tsindin tsindin, ko kuma dai ruwan ya fi ƙarfin duk irin wannan abu?
Eh, akwai ko duka, akwai life jacket, akwai life raft, akwai life boat, duk wani abu da ka sani. SOLAS, wannan Safety Life of Sea at Sea din da sun riga sun tsara komai, in kaza yayi kaza ga yanda za a yi shi, in kaza yayi kaza ga yanda za a yi shi. Sannan a wata, kowane wata sai an yi drill don kar ka ce ka manta ko ai baka sani ba ko baka sanya za ka yi ba, babu wannan.
Sai an sake bita.
Sai an ƙara Tir maka sai an sake muku bita. To in case in ka ji kaza, kaza za ka yi, in ka ji kaza a tare a guri kaza, daga guri kaza a je a launching life raft ko a launching life boat, duka an tsara shi.
To ni da ka faɗa in wannan alarm ɗin yayi wajen sau bakwai zuwa takwas za a zo a taru. To daman kafin a shiga za a ce to in matsala ta faru ga waje kaza da kowa zai zo a tsaya a wurin.
Kowa ya sani akwai muster duty. Kowane mutum da ke kan jirgi akwai designated aikin da ya kamata ya yi during emergency, kowa ya sani. A lokacin drill za a gaya maka, kai wani, in kaza ya tashi ka je lifeboat starboard side wanda ke ɓangaren da hannun nan dama kenan. Kai kuma wani ka je port side wanda ke ɓangaren hannun hagu, wani ku je ku kaza.
Wato ba ku dai za a haɗu daban-daban za a haɗu kenan.
Eh, ai Kowa ya hau boat ɗin shi.
Kowa sai ya hau boat ɗin shi. Eh, su haɗu
Saboda kaga kamar jirgi babba ana samun ma'aikata mutum 30, wani mutum 25, wani mutum 20, ya danganta da jirgin, girman size, girman shi jirgin da kuma irin nature na aikin shi. So kowane mutum akwai designated duty during emergency, kuma ana bita, kowa sai ya san aikin shi. Kai wani, in kaza ya taru ka je ka kaza, kai wani da kake aiki a cikin kitchen, in kaza ya faru kai maza maza ka ɗebo mana kaza da kaza in ka samu hali ka wuce mana shi cikin lifeboat, kai wani ka je wanda kaza, duk akwai shi.
To irin waɗannan abubuwa yanzu misali a ce matsala ta rashin lafiya, ana iya samun likitoci ko nurse a irin jiragen nan?
Eh, kaga a deck department, ɓangaren nautical science kenan, akwai yawa masu tuƙin. Second officer kamar shine likitan jirgi. Duk abin da ya kamata, akwai magunguna, akwai asibiti ma a cikin jirgin, har da asibiti. To shi kuma duk abin da ke faruwa, in ka ji wani rashin lafiya ko wani abu, za ka yi reporting mashi. Shi kuma zai duba based on experience nashi da ilimin da yake da shi kaza, zai baka magani. In kuma abin ya fi ƙarfin shi, to kowane kamfani kuma suna da likita a can a ƙasa a inda yake, za a kira shi a gaya mishi ciwo iri kaza da kaza da kaza, me ya kamata a yi, sai ba da shawara a yi mai allura kaza, shi second officer zai iya yi, ko a yi mashi kaza, a'a in test za a yi, a yi kaza, In kuma akwai ƙasa kusa da guri, ƙasan kuna inda kuke kusa da ƙasa kaza ne, sai a kawo helicopter a zo a ɗauki mutumin nan a kai shi cikin gari, a yi mashi magani, sannan a dawo da shi kan jirgin ya samu sauƙi.
So za a iya tsaya ko kuma dan an tafi da shi ko za ku tafi kuma wani jirgi zo sai wuce da shi?
Yawanci in kaman kun je kuna sauke kaya, za ku jira awannin da zai je abin da zai yi, ko kuma a kira boat. A misali in jirgin ku yana guri kaza, a kai shi can cikin gari. In ya kama ma ku tafiyan ku, in ya samu lafiya kila ya dawo kamfani ko ya wuce gida, duk yanda ya kamata za a yi tsarin da ya kamata.
Har yanzu dai batun kan ruwa ɗin nan. Ban sani ba ko in ana tafiya a jirgi za a ga wani katon kifi ya gifta ko wani abu da ya maka ka san halitta ne na Ubangiji a ba ruwa din da aka tunda an ce akwai halittu kala kala. Ban sani ba mutum yana jirgi duk zai iya hango su?
Eh, tabbas in kana tafiya za ka ga akwai kifaye wanda ake ce ma dolphin.
Su tsallen nan suna
Yawa, so za ka ga sun zo ta gaban ku suna tsalle, suna wasa, suna maku rakiya, ana abin nan.
Ok, ana sun gane dai ba sa wani mugunta.
Yawwa. Ba sa yi. Dolphin da jirgi kifi ne wanda baya da mugunta ma.
Shi a tsarinsa ma bai da mugunta.
Kuma yana da girma. Kuma amma duk inda ka ga dolphin to ba za ka ga shark ba. Shi shark shine fitinanne, shine mai mugunta. Shi a Allah ya kiyaye, inda yanzu zaka fada cikin ruwa ba life jacket ba komai, in dolphin ya ganka, da ke su kuma garke garke suke tafiya.
Da yawa suke.
Eh, za su zo su dago ka ne.
Ok, za su taimake ka.
Za su taimake ka.
Eh, tunda su ba su ka.
Yawa, ko har su guide naka zuwa kusa da bakin gaba.
Za su dinga tura kai da dai za ka samu sun san kana neman fita ne.
Eh, dolphin na da wannan. Shi yasa ma wasu zaka ga seafarers suka ce haramun ne su a gare su ma su riƙa cin dolphin, ba sa ci saboda suna ɗaukan shi kamar abokinsu ne ko wani mai taimako.
Dolphin. In ka shiga damuwa zai taimaka maka.
To amma shi shark shi fitinanne ne, duk inda ya gan shi to ba za ga dolphin ba. In kuma ka ga dolphin to su suna cin uban shi, zai bar gurin.
Ok, duk da hakan dolphin din yana
Yana cin uban shark, ya fi ƙarfin shark ai.
Ok, na zamanin ai shark yana cinye su ne sama.
A ina ba haka ba ne.
Shi shark yana tsoron dolphin.
Yana tsoron su. Sannan akwai kuma jirgi kifin da ya fi kowanne girma, shine whale. Shi inda yake zaka hange, zaka ga gurin ka, zaka daga nesa zaka ɗauka ma irin wani kwale-kwale ne ko kuma dutse ko wani abu. To amma shi inda yake zaka ga yana hura ruwa, sai ga ruwan na tashi sama haka.
Ok, sai kai avoid ne sai
Yawa, in ka ma zo zai kauce ma. Yawanci mu ba mu suka kauce masa ba, su suke kauce mana. So whale za ka gan shi, in ka gan shi haka za ka ɗauko binocular ka ka duba, za ka gane wancan ga whale can. Shi ma ga wasa yana tsalle yana tuma akan ruwa haka.
Kamar in yi tsallen ba zai dan divertin ruwan kila ya ja maka matsala ba saboda zai fantsama ruwan?
Ina, ba zai yi ba, saboda jirage irin jirage ƙanana zai iya masu, amma irin jirage namu manya-manya ba zai iya mana komai ba.
Kuma shi shark din irin ka dan fito waje ka dan sha iska kana leƙe, ko da ke yayi nisa da su, ba zai iya cewa bare gwada attacking ko zai iya faɗuwa cikin jirgin ka ko ya kama yunkurin haka?
To sai dai irin ƙanƙananan jirage masu zuwa kamun kifi, amma mu irin jirgin mu wanda an yi shi da ƙarfi.
Kuma yana da farfela ta ƙasa ma zai ji masa ciwo.
Kuma Yawwa, in ya je gurin ko me ya je gurin farfela zai gama da shi.
To ai farfela na tsammanin iyakan jirgin ne ko duk gefe duka akwai farfela?
Eh, ya danganta da kalar jirgi. Akwai jirgi main farfela mai tafiye da jirgi yana daga baya ne. Akwai abin da muke ce ma stern thruster da bow thruster, su ma farfeloli ne, amma su wannan an fi amfani da su in an je port, kuna so ku je ku yi alongside ku ga haka.
Gefe, eh.
Yawwa, to sai amfani da irin wannan thrusters ɗin nan, bow thruster ko da stern thruster, su a maimakon boat da zai zo pushing naku, sai ku amfani da shi, sai ga yana shifting naku, yana kai ku alongside Ta gefe da gefe.
gefe gefe. Wani lokaci in ana jirgi da a cikin maganganunka a baya ka ce kana kicin ka ga hayaki ko wani abu. Wuta na iya tashi kenan tunda harka ce ta ruwa, in ma wuta shi ai ga ruwa nan kawai watsa za a yi.
Eh, ana sa ba inda ba a samun hatsari na irin gobara haka.
Gobara.
Akan samu a kitchen, akan samu a wasu gurare daban ko electrical fault. Su yasa a ko ina, a kowane kusurwa a cikin jirgi akwai fire extinguisher, kuma kowaye a ka'ida kafin ya je ya fara aiki akan jirgi, ilimi na farko da ake fara baka shine akan wuta. In ta tashi me za ka yi? In kafin ta tashi me za ka yi? Yaya ya kamata a yi? Mecece wuta? Yaya ya kamata? Dukkan an sanar da kai komai. Shine ilimi na farko da ake fara koyar da mutum kafin ya je kan jirgin ruwa akan wuta, saboda an san illanta da hatsarinta.
Mai sauraro, shirin Barka da Warhaka kake saurara da ke zuwa maka daga nan gidan Rediyon Freedom akan mita 92.9 zangon FM. Muna tattaunawa ne da Malam Haruna Abubakar, masani akan harkokin tuƙin jirgin ruwa kuma mai fashin baki akan al'amuran da suka shafi wannan harka na tuƙi. A cikin bayananka da muka yi ta yi ɗin nan, Mun ta magana ne akan yadda matasa za su samu dama su zo wannan waje su ma su ba da tasu gudumawa, amma ka san sha'anin Najeriya, mutum zai ce to ya batun yanayin albashi, saboda irin wannan kila ga risk kala-kala, za ka tafi ka bar iyalanka, za ka yi nisa, matsaloli yau da can, to kuma kila kuɗin bai taka kara ya karya ba, to sai sa kila za ka samu akasarin mutanen mu suna guduwa. Ban sani ba, ana ɗan samun kuɗaɗe kuwa wannan harka?
To, ai saboda hatsarin da ke cikin wannan harka da kuma an san an raba ka da gida. Akwai bodies, IMO, International Maritime Organization, da ITF, International Transport Workers Federation London, da ILO, International Labour Organization Union na Seafarers, sun tsara kowane albashi. Kuma kowane albashi da ke aiki ake biya akan kowane irin jirgin ruwa, standard jirgin ruwa, ana duba shi ne daidai da dala. A nan nake so in ce, duk waɗanda suke ganin wai an zo ana battling ya za a biya 75,000 albashi, dubu kaza albashi, akan ruwa ba haka ba ne. Ƙarancin albashi na OS shine wanda bai taɓa hawa kan jirgin ruwa ba. OS ana ce mai ordinary seaman.
Kuma ba officer ba.
Ko ba officer ba. Zaka kana in dai kana da secondary school ɗinka, ka gama secondary school yau.
Kamar ka shiga Navy, ordinary seaman.
Yau ordinary seaman kamar a Navy. So a kan jirgi OS, ordinary seaman ɗinmu. Secondary school kaɗai, sai ka je sati 2 kai course, kana yin wannan course ɗin na sati 2, to albashinka ƙaranci ƙaranci Eh, ƙaranci wanda ƙaranci shine 250,000.
Inda ya ɗauke ka a jirgin. 250,000.
250,000.
Dan kawai na je na yi course sati 2, na je Nimasa suka ban wannan takardun nan, aka yi dace aka ban aiki.
Takardun nan.
Karanci 250,000.
Ƙaranci 250,000.
Ordinary ba officer ba, a ce kurtu.
Shine Wannan shine a kurtun ma matakin ƙarshe.
Eh, matakin ƙarshe.
Matakin ƙarshe.
Eh, ba wai a ce corporal, sergeant ko da sauransu.
Shine 250,000. Akwai kuma gurare waɗanda suke biya da wanda ina magana wannan kamfanonin Najeriya wanda suke biya da naira kenan. Akwai kuma jirage ko kuma kamfanoni waɗanda in ka je ma a OS ɗin za a biya ka gurin 900,000 ne a wata ɗaya.
A wata ɗaya.
A wata ɗaya.
Amma to wannan wani irin aiki za ka yi tunda ka ji manya-manyan kuɗaɗe, to kila kuma akwai aiki mai wahalan da za ka sha wahala sosai. Ko ya abin yake?
Eh to, aikin ba wai wahala ba ne. Tunda amma kuma duk aiki da aka ce aiki ne, dole sai ka sa effort, sai ka dage.
Aiki.
Amma abubuwan inconveniences ɗin ake duba, yadda aka a misali an raba ka da iyali, an raba ka da gida, an raba ka da kaza, ka je kan ƙarfe a cikin ruwa, shi yasa ake biyan wa'annan kuɗaɗen. So in kuma a misali officer, in officer ne wanda ya je makaranta
Yake da HND ko BSc.
Ko BSc, bayan nan ya yi COC, ƙaranci albashin shi ƙaranci daga 600,000 yake farawa.
A wata.
A wata ɗaya. Banda nan kuma akwai guraren da za a fara ake biya guraren miliyan 1, akwai wanda ake biya kuma guraren miliyan 2. Karanci.
Yanayin dai kamfani, Ƙarfin tattalin arzikin su da yanayin abubuwa da suke.
Yanayin kamfani, yanayin kuɗi. Yawwa. Eh. So a nan ne nake so in ce mutanenmu yawanci waɗanda suka je suka tsinci kansu akan jirgi, in ka haɗu da ɗan Indiya kana aiki da su, ni ban taɓa ganin mugayen mutane irin waɗannan mutanen ba.
Cikin India.
Yan Indiya.
Ba su da kirki.
Ba su da kirki.
Ga su baƙaƙe kamar mu.
Akwai baƙaƙe ƙirin zaka gansu. Wani ma wallahi ka fi shi fari.
Suna da baƙaƙe.
Eh, baƙaƙe ƙirin ma nake gaya maka. Amma rainin wayo da kuma yadda za su riƙa cusa maka ƙiyayya na aikin su, sa aikin ya fita maka a rai dan ka ce ba ka yi.
Saboda me yasa suke haka?
Dan ka ce ba ka yin aikin ka tafi, su su zo su mai gurbin ka.
Sa nasu.
Eh, su sa nasu a guraren.
Kenan akasarin 'yan Najeriya ba sa ta'ammali da kamfanonin Indiya saboda yanayin yadda suke nuna rashin kyautatawa ga mutanenmu.
Eh, yawanci kamfanonin 'yan Najeriya ne suke ɗauko 'yan Indiyoyin suke aiki da su.
Okay, kamfanin ma kila mai jirgi ma za ka samu ɗan Amma amma eh, da su kuma su dinga wannan.
Ɗan Najeriya ne. Shi zai kawo 'yan Indiya. Sai su ga kuma gallaza ma mutane.
To.
Amma a nan nake cewa duk wanda ya tsinci kanshi a irin wannan yanayin, ya ƙoƙari tunda yanzu ga wayoyi, ga intanet, ka bi standard.
Ƙa'idojin aiki da kuma inda za ka kai ƙarar mutum.
Yawwa, ƙa'idoji. Yawwa, da yadda za ka iya kai ƙarar mutum. Yaya a misali captain ko shi waye bai sai zage ka ba. Babu ethics ko standard da ya ce wai captain ya zage mutum.
Ya zagi
Zai iya yi maka na farko ko ya gaya maka ba daɗi, ka gaya mashi to kana ganin girman shi, babu wata doka da ta ce ka zage ni.
In ya ƙara zaka, in ya zage ka, ka zage shi, tunda mutum bai fi mutum ba. In ya neme maka wani abu, kai maka rama, shine kawai.
To ba a sai captain senior kana zai punishing ɗinka, babu discipline kenan.
Akwai discipline, amma kuma wata sa'i su ɗin inda suna wuce gona da iri.
To amma
Ai shi in yayi abin da ba daidai ba ya sani. In kai ma kai karatu ka san doka, in ya zo ya ce ka yi wani abu, Yawwa.
Zai taka kana masa kasa abin zai Zai shakkan ka.
Zai shakkan ka.
To amma irin wannan ba zai ma mugunta bai, ana tsakiyar ruwa ya jefo ka kawai tafi ta.
To ai akwai abin da a nan nake so in mai dan bayani. Akwai abin da ake ce ma stow away. Irin mutane waɗansu za a gansu wanda suna aiki a seaport, ko kuma wasu za su zo cikin jirgi suna ƙoƙarin su laɓe wai su ma a tafi da su Turai. To ko irin wa'annan mutanen muna ce musu stow away. Doka bata ce in an kama su, ka ga wani ya laɓe cikin jirgin ku yana so a kai shi wata ƙasa, wai kawai ka kama shi ka jefa a ruwa ba. Babu dokan da ta ce haka. Balle ni da nake da certificate, kamfani sun san da ni, ana biya na, wai kawai ka zo ka ɗauke ni ka ce ka jefa ni ruwa.
Nake
To ina ganin shi wannan wanda ma ya ce zai gwada haka, kowa ya shi akan jirgi, kila ya kawo ƙarshen kariyan shi. Akwai yadda ake yi abu da dokoki, a seizing license ɗin mutum, kuma sannan a banning na shiga harkar ruwa har abada.
In yi irin wannan
Ai haba, bayan da za a yi waye ce zai jefa ka a ruwa. Ai akwai banda nan ma, a misali masu aiki a tanka, muna kiran shi working in closed space. A misali tanki ne akwai gases da yawa, ba a buɗe an samu proper ventilation ba, ko ba a wanke gases ɗin ba, ko ba a yi abin da ya kamata ba, sai mutum kawai dan yana takama shi oganka ne ya zo ya ce wai ka shiga. A nan gurin sai ka duba abin da ake cewa safety first and always. Duk abin da za ka yi, lafiyan kanka.
Safety first.
Yawwa, shine.
Ya fi komai muhimmanci.
Shine. To in ka duba ka gani, sai ka gaya mashi, "Oga, ba na raina ka ba, amma wannan abin is not safe ni a gare ni. Da haka ina gaya maka ni ba zan shiga ba. Ba aikin soja kake yi ba. So ba lallai a ce wai obey before complain. So wannan ba haka bane." Za ka gaya mashi kai ba ka iya shiga ba, a nemo wani ko kuma shi ya shiga.
Ba za a rage ma albashi ba?
Ba abin da ya haɗa ka da albashi wannan ɓangaren. Zai iya kai ƙaranka kamfani, sai ka ce kai ka duba ka ga wannan abun risk ɗin bai yi ba, kuma kai ba za ka iya ba. Highest a sauke ka a kamfanin. Daga nan kamfanin sai ƙara applying wani kamfani daban, sai su ɗauke kai ka ci gaba da aiki. Duniyan faɗi ke gare ta.
To yanzu misali kamar yadda ake magana, duk waɗannan ayyuka da kai ta bayani, ba kai bayanin cewa hutu ba. Kila ya kamata a ce in an je jirgi ya je ya dawo, za a ɗau hutun ko sati ɗaya, sati 2, mutum ya zo ga iyalansa, ko kuma aka tafi aka kawai ba sai a yi shekara 2 3 ba dawo ne.
Eh, ko yawancin su ITF, International Transport Workers Federation London, da su NIMASA a nan Najeriya ne suke overseeing komai, kuma sannan ke ƙayyadewa. An ce kowane seafarer in za ka zai sign agreement na aiki wata 6 ne zai jefa kan jirgi yayi. To wata 6 nan plus or minus. In ka je ko ya wuce ko kuma ya rage.
Ko ya kai ko kawai ɗan
In ka je ka ga guri yayi maka kan jirgi, tubarkalla, masha Allah. To a bayan wata 6 sai ka ƙara. Maybe wata ɗaya, Eh, sai ka ƙara wata ɗaya ko wata 2 ko wata 3, wasu ma sukan ƙara har wata kuma shidan kuma again, sai shekara.
Sake renewing.
So in kuma ka ji guri bai maka ba, ƙasa da wata 6 sai ka ce a kai yanzu watannin da kai alhamdulillahi, kai kana so ka bari, za ka dawo gida ka huta, tunda ba bauta ba ne. Sai ka bari, sai ka dawo gida ka zo ka huta. Haka dokan take ka'ida.
To amma yanzu misali in aka dawo, misali jirgi ya dawo Najeriya, kai ɗan Najeriya ne, kuma yanzu kila wata 2 aka ko 3, ana iya ɗaukan break na sati ɗaya ka dawo garin kuma ka ɗan huta ka koma?
A nan ne akwai abin da ake ce ma duty. Tunda kila ya zo Najeriya, kuna sauke kaya ne ko kuma za ku ɗauki kaya. To in kai ofisa ne ko other rank, next duty ka, kai da wani kuke duty. Ka kamar yanzu a misali duty din yadda ake yin shi awa huɗu ne. As officer, kowane officer kuma zaka tare yana da AB da OS a ƙarƙashin shi. Wani zaka AB biyu, OS biyu, ko AB biyu, OS ɗaya, ko AB ɗaya, OS biyu, ya danganta.
Da location.
Yawwa, da yadda dai aikin yake. To shi ofisan shi zai riƙa overseeing, yana can a gurin kwamfutoci yana duba abubuwa yadda ake sauke kaya da lodi, in tanka ne, in kuma irin roro ne ko container, ana duba yadda ake aikin, yana ba su instruction. To in ka duba next waye zai anshe ka, wani, to kai wani, eh, kai aikinka da nawa
Ni zan fita in na dawo.
Ni kuma zan fita in na dawo, ni ma in yi naka da naka. Ka gane? So a cikin awa 24, da rana za ka yi aikin awa 4, da daddare ka yi aikin awa 4. Haka dokan take.
To
So in kuka yi arrangement, sai ka tafi ka je ka hutunka, amma in baka tafi ba, in ba ku yi arrangement ba, ba yanda za a yi ka tafi ka bar aikinka wai dan ka zo Najeriya kuma kada wai ka ce kana so ka je ga iyali, ba wannan, babu wannan dokan.
Eh, misali to in aka gama sauke kaya, kila kafin a ce duk an gama sauke kaya kafin a yi lodi, kila za a zauna ba a yin komi tsawon sati ɗaya. Ba za ka ɗan iya ɗaukan excuse ka ɗan fita ka zo ka yi ziyara ba?
So a irin nan a seaport, in jirgi ya tsaya baya komai, akwai abin da ake ce ma demurrage. A nan seaport inda kuka yi occupying space, za a riƙa biyan cajin ku kuɗi ne mai mugun yawa.
Eh, dama ya kamata a yi tunda
To kai saboda kai kawai yanzu ka zo kana so ka ga iyali, sai kuma kamfani su je su ga wani asara?
A wani misali kila kamfanin suna jira kenan, kana nufin yanzu da jirgi ya zo ba a ɓata lokaci a yi sati ba komi ba, sai dai kawai a tafi.
Gaskiya yana wahala, sai dai kila a yi kwana ɗaya biyu.
Kawai a wuce.
Surveyors da sauran waye waye za su zo a gama cike ciken takardu, sai a fara sauke kaya. Amma su da yawa bayan an bar seaport kuka tafi anchorage, za ku yi sati ɗaya, wata sa'i wata ɗaya, wata sa'i wata 2 kafin next loading order ya zo. To a nan ne kila za ka iya samun dama ka roƙi kaftin naka, kuma aiki ya rage a nan gurin. To sai ka
Shi ma amma kan ruwa ne can gefe kenan za a je.
Eh, a can sai kan ruwa ne. Sai ka ɗan akwai boat da zaka samu, sai ya ɗauke ka, sai ka ɗan fita ka je kai abin da zaka yi, sai ka dawo.
A nan za ka yi neman alfarma kila ma a baka sati ɗaya.
Yawwa, za a yi
Tunda abu ne wanda za a jima ana layi kafin kaya ya samu ko wani abu makamancin haka, sai a wuce.
Yawa, it depends on the company policy ko kuma yaushe next loading order zai zo. In akwai kuma wani maintenance work da ake so a yi, to anan za a iya gaya muku yanzu za a yi maintenance work. To anan ne shi ma za ku ɗan iya tsayawa wata ɗaya, wata 2, sai an gama wannan abun, sannan sai a je a tafi next loading.
To yanzu in ba a ƙasar ku bane aka samu irin wannan maintenance work ɗin, ko dai an samu dai wani matsala dai za a zauna wata ɗaya ba a komai, za a biya ka albashi?
Dole. Dole za a biya ka albashi.
To amma irin wannan in a kan ruwa aka tsaya, kukan fito ne cikin mutane ko kuma a kan ruwan za ku yi ta zama tsawon watannin nan?
A kan ruwan za ka yi ta zama tsawon watannin.
Kana zaune ba kwa komai? Kuma babu maƙota kila daga wannan jirgin ka leƙa wancan jirgin? Sai dai kawai ka zauna, ai akwai takura ai.
A'a, ba yanda za a yi wai daga wannan jirgin ka je wancan jirgin, babu yanda za a yi haka. Shi yasa wa'inda kamar yanzu lokacin da muka je Antwerp a Belgium. So ni jirgi na mun zo mun yi parking, mun yi berthing a can gurin, wancan jirgin yayi berthing, wancan jirgin yayi berthing, akwai abin da ake cewa International Seafarers Organization. To su kuma su haɗa wancan jirgin da wancan jirgin da wancan jirgin duka, sai a zo da mota ɗaya ƙatuwa, sai a ɗebe ku, sai a tafi da ku filin ƙwallo. Wancan jirgin da wancan jirgin su buga ƙwallo. A nan sai kaga an ƙara haɗuwa da juna. Kai ya daga, kai daga wace ƙasa ne? Eh, kai daga wace ƙasa ne? Yawa, ya ni kamfani na kaza kaza ake bi, a ni ma kamfani na kaza ne. To ai ga kwantar ka kirawa ne ka ce kana buƙatar aiki a gurin mu, sai a linkin. To duk nan ake haɗuwa, ake tattaunawa, an gama buga ƙwallo, aka ɗan yi motsa jiki. Akwai kuma Seafarers Club. A can za a je a ɗan a ci abinci, a ɗan sha kofi black ko white ko kaza, a yi abin da za a yi duka. A sada zumunci.
Ba wai a ruwan za ka yi ta zama ba, za a dinga ɗan fita.
Ana fita. Kuma Seafarers wannan organization ɗin na Europe wanda in kuka je, za ga wata sa'i da yamma ma har kawai za ga mota sun zo a ce suwaye suke free ba sa duty. Ku zo ku je cikin gari, sai a kai ku ana zagaya da ku, a ce a wannan jihar, a garin, ga ginin farko can. Wannan cocin, eh, shine coci na farko da aka fara gina shekaran shi ɗari kaza.
To amma irin wannan ai mistakenly ko 'yan sanda ko wani immigration ba su tare ko sai to kai baka da passport da yana cewa ga damar ka shigo wannan kasan, ko wannan ID card ɗinka na tuƙin jirgin ya wadatar?
Yawwa, to daga sanda kuka juma, daga lokacin da jirgin ku zo ƙasar, immigration za su zo kan jirgin. Za su ce a kawo musu passport ɗin kowa, su yi muku stamp.
Alamun kun shigo.
Alamun kun shigo, an san da ku. Sannan bayan sun muku stamp, sannan duk wani other authorities zai kamata su zo, yan drugs, kamar NDLEA na Najeriya, yan drugs na can za su zo su yi inspection nasu, custom za su zo, waye waye, duka kowa da kowa zai zo. In za ku fita cikin gari, abin da kuke bukata kawai wannan international passport naku.
Sai ku sa aljihu.
Number one. Number two, sai wannan discharge book ko international seaman passport, wannan da ake bada record na aikin ka. Kwaya biyu takardun nan za ka ɗauke shi kowace ƙasa kuka je a duk duniya, za ku yawo ku shiga ko ina.
Inda kuke so.
Za ku je ko ina, ba ku da matsala. In ma ka da ɗan sanda ko uban waye ya tambaye ka kai wane ne, ya aka yi, ka nuna mashi wani takarda, yana gani ba ka da matsala da shi, za ka wuce.
Legally a Europe ko a America, duk da dai America in aka zo shiga akwai visa da ake yi ma mutane. Yawanci kamfani za su muku visa, su muku komai duk inda kake tunani. Shine kamar yadda na faɗa a baya can, mutane masu sha'awan zuwa Europe, da ku je kuna bi ta Libya, kuna bi ta kaza, ana mutuwa a hanya, ana sace mutane, ana bautar da su.
Gara ka zo
Ga hanya legally ka je Europe. Ni da na je Europe din ma, har da lokacin winter ya zo, ana mugun sanyin nan, minus 10 degrees, minus 15 degrees. Ni da kaina ce, kai, ni wannan fa ban saba da irin wannan jauran ba.
To ya kai a lokacin?
Eh, ga bayan na je na gaya ma kaftin, ya ce mashi gaskiya akwai matsala fa, ina jin wannan sanyi har cikin bargona. Sai ce mai ba matsala. Na ce ban yadda ba, akwai matsala. Ni a nawa ji A cikin zuciya na ina ji akwai matsala.
Lafiya na.
Sai gaya mutu akwai wani ɗaki da ake zuwa ana gasa jiki. Zan je ka gasa jiki. Eh, in ka gasa jiki, ka ɗan yi zufa, ka ɗibi ruwan zafi, kai wanka, sai ka ji sanyi ya dawo normal. Sai ka ɗan sa ƴar ƙaramar rigar sanyi da hulanka da zai rufe maka kunne, ka shiga cikin gari, ka je ka yawon ka lafiya lau.
Ok, za ka yi jiwa ka dai ka dawo.
Mana.
To ai ku yawanci abin da za ka samu ruwan yana can wajen gari ne. To kun shiga cikin gari babu wani hotel da za a masauki da za a ajiye mutane ka dinga kwana kafin ku dawo kan ruwa?
Sai dai shi ne ga maka wannan International Seafarers Organization ɗin nan, za su zo da mota su ɗauke ku su yawo da ku kyauta.
In an gama sai su mai da ku.
Su dawo da ku kan jirgin.
A nan za ku kwana kan jirgin ku?
Ku. Kan jirgin ku za ku kwana.
Washe gari akwai buƙata haka sake fita.
Yawwa, ku ƙara fita.
Kuma mutum ya shiga gari zai iya dan saye sai fadan sai ya dawo.
Za ka
ya to. To amma yanzu kamar da ka dawo kusa da garin nan, ya batun kallon TV? Wani yana da ra'ayin kallon kafa, wani yana da ra'ayin kallon tafsiri, wani abubuwa da yake so ya kalla, wani faso yake so ya ji wa'azinsa da sauransu. In ka dawo za ka yi kama a kan jirgin?
Za ka iya kamawa. Ka bari yanzu duniya ta ci gaba da intanet, komai kake buƙata ka shiga YouTube za ka same shi. Sai ka sace a YouTube.
Kalli da
Eh, in kuma Telegram channel ne ma a internet ma a wayanka ko a kwamfutan ka, sai ka kamo duk abin da kake so zaka taras, wa'azuzzukan da kaga da menene da na malamin kai akwai shi a gurin. Latest one da sauransu duk sai ka gani, sai ka abubuwan da za ka yi. Ba matsala.
To ban sani ba ko kila akwai wata tambaya da na manta ban maka ba, ko kuma wani bayani da kake so ka yi, ban sani ba ko za ka yi ƙari.
Eh, a nan nake cewa mutanenmu, musamman irin 'yan siyasa ko kuma wanda Allah ya ɗaukaka su, su taimaki waɗanda ba su da ƙarfi. In kana da hali, a taimaki mutane. Wannan hanyar na aikin nan na jirgin ruwa, inda a misali yau za a kwashe dukkan matasan Kaduna State, a kai su gurare, a ba su training, a ba su certificate, wallahi a haɗa su da crewing agencies, za su shige cikin sector nan kuma ta ƙara neman waɗansu.
Za su yi gaba ɗaya.
Wallahi za su shige.
To wai a duniya ma wasu ƙasashe ne suka fi harkan wannan harka ta marine ɗin nan ne?
Shine kaga number one ƙasar Philippines. Suna da Tsibiri ne su, kuma suna da exposure shekara ɗaruruwa, sun san wannan harkar.
Su kamar tsibirin ruwa suke.
Suna da mugun mutane ko ina.
Harkar marine ɗin nan.
Eh, number two sai India.
Ok, India suna da yawa su.
Su ma suna da yawa a harkar.
Sun yi amfani da yawan damar su da yawa da suke da shi.
Sannan sai kuma waɗansu countries da yawa suna son su ga turawa suna musu aiki, za ga 'yan Ukraine, 'yan Georgia, 'yan Latvia, 'yan Russia, za ga su yawanci officers, za gansu da yawa, su ma suna da yawa a wannan harkar.
Amma yawancin su officers ne ba
Yawanci officers za gansu.
Su odarin ba su da yawa.
Ba su da yawa a ciki.
To amma mu 'yan Najeriya idan ka samu misali muna da ɗan yawa a harkar ko dai ba mu da yawa?
Gaskiya ba mu da yawa, amma 'yan Najeriya akwai so da yawa, akwai wani operation da ake yi na abin da yake, wannan abin ya ban sha'awa da na gan shi, gaskiya ya ban sha'awa. Akwai operation da ake ce ma STS, ship to ship operation. So yawanci a Lome a Togo kenan.
Lome Togo.
Eh, so duk tanker ship na West Africa, hada-hada na man fetur da diesel da jet A1 da su waye waye wa'annan abubuwan a nan Togo, a nan ake cin kasuwan.
Ban gane ana ke cin. Duk yadda mu da muke da mai muka fi Togo.
Eh, refined product. A can zaka ga VLCC, abin da ake cewa VLCC, very large crude carrier, ko ULCC, ultra large crude carrier, za ka gansu a Togo.
Suna nan.
Refined product.
Ko ana jira mai siya.
Ana jiran mai siya, aka siya, sai ku kuma jirgi naku sai zo alongside wa'anda sai su haɗe, sai su yi muku transfer ko kuma na cargo din, ko kuma daga nan sai ku wuce da shi inda za ku kai a sauke. To in an zo transfer akwai abin da ake cewa mooring master.
Shi wannan mooring master shi ne wanda zai kawo jirgin da za ta zo ta ɗauki mai ɗin ya kai ta ta manne da wancan. To a kaf West Africa dai, 'yan Najeriya sun riƙe wannan ɓangaren.
Suna da yawa.
Duk yawanci za ga mooring master, mooring master 'yan Najeriya ne kawai.
Suke wannan harka.
Wallahi su ne.
To harka ce ta kuɗi, kila Najeriya suna da kuɗi da sauransu.
Haba. A'a, ana harka ne ana samun kuɗi. Amma kuma kwanan baya, amma kuma kwanan baya akwai wasu kamfanoni da suka so su yi ma 'yan Najeriya wayau.
To amma 'yan
Sai ɗan Najeriya shine oga, sai a kawo mashi ɗan Indiya, sai a ce ya koya mashi aikin. In ɗan Indiyan ya fara iya, sai kai sai a sallame ka.
Sai
Sai a sallame ka. Haka aka dinga ma mutanenmu.
To yanzu dai wasu sun ƙwace harkan kenan.
Sun ɗan ƙwace, amma ba duka ba. Ko a nan ɓangaren ina jinjina ma 'yan Najeriya.
Suna da yawa wurin.
Suna da yawa.
To amma 'yan Najeriya za ka samu a ƙila wata ƙabila kaza sun fi himma ta wajen neman kuɗi da sauransu. A 'yan Najeriya ma wasu al'ummar wani yanki ne suka fi himma da hazaƙa na ganin sun dogara da kansu kuma sun amfana da wannan dama da suka samu?
Gaskiya Inyamurai sun fi mu ta wannan ɓangaren, mutanen musamman mutanen guraren yankin Port Harcourt Akwa Ibom, Delta da sauransu sun fi mu.
Da Akwa Ibom da suke da
Sai follow by Yarabawa, inda kaga su ma suna da ruwa ta ɓangaren su. Sai kuma mu yanzu da muke tasowa, shi ne muwa muke ƙara ƙwaye mu al'ummar mu da kai ga wannan ɓangaren. Inda ake gogoriyo ana gwamnati na cewa a maida albashin nan 75,000. To ga wani guri can ninkin ba linki ake biya.
Ake biya wurin. To ya batun language barrier? Misali kaga jirgin ruwa harka ce za a tafi a ɗau wata da watanni.
Kuma ga different nationality.
Ga different nationalities, countries ne daban-daban. Ban sani ba in an zo ya ake communicating in ka zo wajen da mutum bai jin Turanci, bai jin Hausa. Za a iya zuwa ka samu ɗan Indiya ne, turancin sa ma sai an ta gwagwarmaya ka fahimci ma me yake cewa. To ya ake communicating?
Eh, to a nan shine zan gaya maka, kowane jirgi yawanci za ka ji ana cewa working language English, musamman wanda suke ɗaukan multinationalities. Za ka ji an ce working language English. ‘Yan Indiya suna jin Turanci fa. Shi sa wata sai kaga suna ba mu wahala ai. Amma ‘yan Rasha da wasu ‘yan Ukraine sai sun tafi English class.
Ba sa jin Turanci.
Wallahi ba sa ji.
Ga su dai fara da amma
Ga su farare, sai sun tafi English class a ƙasar su. An koya musu na basic communication. Za ka kai ɗan Najeriya ka ninka su su 100 iya Turanci.
Ga ka baki amma Turancin ka
Wallahi ka fi su nesa ba kusa ba.
Su ba za su yi hidai ta kana kana.
Wallahi wata sa'i ma za ka ga report ma mutum ya gama aiki, inda ake rubuta report sai dai ce kai ka rubuta mashi. Saboda ya yi believing cewa yanda za ka rubuta ya ninka nashi.
Gashi fari amma dai baya jin Turanci.
Gashi fari. Bai ji. Amma Ba yaren shi ba ne.
Ba yarensa ba ne.
Wata sa'i ma za ga sai dai da waya su kara maka, in kai musu magana da Turanci su sai ta fassara musu zuwa yaren su. Haka ake communication. To amma alhamdulillah dai yawanci jirage 75% zuwa 80% working language is English.
Ba French misali?
Ba, akwai waɗansu za ka ga French, amma dai yawanci ai yawanci bodies da wasu gurare da suka yi regulating harkar marine sector English ne.
Sai sa English.
Ko yanzu irin a misali jirgi ya zo zai reporting, a misali mu ba da misali Lome, Togo din ko Cotonou, yawanci ga Turanci ake yi. Za ka yi reporting jirgin ka yayi arriving kaza kaza, Turanci ake yi ƙasashe daban-daban.
Amma Turanci shine official language da ake
Shine yawanci official language na harkar jirgin ruwa.
To yanzu misali kamar yadda ka faɗa, su ka haɗu da wanda bai jin Turanci kuma kai ga ka Bahaushe. Kai Turancin ka zai fita, shi kuma in yi Turancin ma kila ya ka nutsu sosai ka gane me yake cewa. Ka taɓa experience irin wannan matsala?
Eh, akwai wata lokaci da muka je Harwich a Ingila, ka san Turawan Ingila. Sai su zo "Arararara," na ce, "Ah, please, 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 easy, easy, talk to me small small, easy, easy." So in suka yi magana easy easy yanda ya kamata zaka ji, amma in suka fara irin wannan na harshen na "Arararara," iskanci ne kuma.
Dan dai su ɓata
Yawwa, eh, amma ka ga musu haka. So, kuma in suka yi wani din, a misali kai ma kenan da ƙasar ka national language naku English baka gane ba, ina ga irin wa'ancan wanda kai kuma ba sa gane naka.
To ai za a iya cewa Turancin kamar misali US zai ɗan fi wahala akan na Ingila saboda yadda suke lankwashe harshe ɗin. Na shi baturen Ingila duk yanda ya lankwasa ma kai za ka fahimci me yake, amma na US zai iya ɗan ba da
Irin wa'annan slangs da suke yi is not allowed a jirgi. Standard English shine za ku Yawa, shine simple language.
Simple language. Yanda mutum zai gane.
Yawa, dama ai means of any language ko communication shine understanding.
Ordinary layman zai fahimci.
Inda za ka yi a understanding naka shikenan shine.
Alhamdulillah. To ban san kalamanka na ƙarshe, duba da cewar lokaci ya riga da ya karatu kuma an yi bayanai dalla-dalla.
Musamman ma ɓarayin albashi da kai magana cewa harkar ce akwai samun alheri a cikin ta, da akwai tarin tilin ƙalubale, musamman na rabuwa da yan uwa da abokan arziki da iyalai, wanda za ka yi nisa tsawon wata 6. To kuma yanzu misali, yanzu da ka dawo ɗin nan, hutu ka tafi ko kuma dai kaya watan shidan ka ya ƙare, ka ga dai kai bari ka da gida kuma ka ɗan yi watanni, yanzu ka ɗan gama watannin ka ka sake koma kai apply, za baka aiki?
Sai ƙwarai kuwa, na je na yi aiki na successfully, na gama contract ɗina. Sai na ga kuma ya dace a zo a ga ƴan uwa da abokan arziki. Yanzu ina tsammani na dan na gaya musu ina so yin hutun wata ɗaya ne a gida. After one month zan yi contacting nasu, za a ƙara arranging mun next jirgi, sai a kira ni, sai in wuce.
Yanzu kamar tsarin aiki a Najeriya, ai kaga an ɗauki mutum aiki ta ce permanent sai ya shekara 35 nan ba shi ya ga dama ya ce ya ajiye ba. So harkan jirgi ba a iya ɗaukan ka ce shekara 15 sai a yi tsarin hutu da zaka dinga yi?
Shi ba a haka. Shi contract ne. Wannan 6 months in kana kan jirgi za a biya ka. Yawanci in ka dawo gida wasu kamfanin ba a biya. Wasu kuma kamfanin su biya ka rabin albashi.
Duk wata za a baka Wasu dan wata ɗayan ka tafi.
rabin albashi. Eh, wasu kuma ba za su ce a'a, sai in ka zo kan jirgi ka yi aiki sai a biya ka.
Yanzu misali mutum ya dawo ya yi hutu, to jirgin ku ya tafi, gida zai jima bai dawo ba, to ya za a yi?
Eh, ai shi yasa yawancin kamfanoni za ga ba jirgi ɗaya suke da shi ba. Maybe wancan jirgin da ka sauka za a duba kuma next wani jirgi ne ke da available vacancy according to rank ɗinka. Shikenan an samu wani available vacancy, sai kenan sai a kira ka a ce ka zo. Kuma daga duk inda kake su kamfani za su biya ma kuɗin jirgin sama. Ka je ka ofis nasu ko su biya maka hotel, kuma daga can a ƙara ɗaukan ka sa ka akan jirgi ka wuce.
Ok, yanzu mu kaddara a ce jirgin da yake available yana Paris, France kenan. So daga nan jirgin sama za a biya maka tafi France, sai ka je ka ɗau jirgin. Na yi tsammanin za ka hau jirgin ruwa ne ya kai ka har Paris.
A'a, ba haka ba ne. Ka kama a misali wanda suke aiki da LNG, jiragen LNG. In jirgin ka ma ba ma yana Japan ne, za su biya maka kuɗin jirgi ne daga nan ka je ka samu jirgin ka A can Japan.
a can Japan.
Ko America, ka je America ka je same shi, sai ka hau ka ci gaba da aikin ka. So kamar mu wanda suke kuma wajen Afirka, in kana dan arewa za a biya maka kuɗin jirgi daga nan arewa ka tafi Lagos. Daga Lagos a biya maka kuɗin hotel in jirgin ya zo guri kaza, ko yana Lagos ɗin kenan. In kuma wata yana Lome ko Kwatano ko kaza, za a biya maka kuma kuɗin jirgi ne zuwa can, daga can agent zai ɗauke ka ya kai ka har kan jirgin.